أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da sirrika manya muhimmai guda biyu. Sirri ne babba wajen samun kuɗi kullu yaumin biiznillahi ta'ala. Kullum za ana samun kuɗi biiznillahi ta'ala. Shi kuma ɗayan sirrin Salatul Fati ne. Ga wanda yake yayi wannan aikin, yayi wannan aikin, buƙata bai biya ba, to ya gwada ya gani wannan aikin na Salatul Fati, kafin ya kammala ma buƙatan zai biya biiznillahi ta'ala. Sirri ne mujarrabi insha Allah ta'ala. To mu je ga bayanin sirrin kai tsaye insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan sirri ne na fa'ida babba na Fatihatul Kitabi wanda yake tafiya da ranaku 7 daga Lahadi zuwa Asabar insha Allah. Kuma yana ɗauke da rauhanan wannan rana da aljanun wannan rana, a haɗe da sunan Allah Alwahabu da kuma wato sunan tauraron kowane ranakun har zuwa bakwai. To bari mu yi bayanin insha Allah. Bayan gabatar da Miftahul Amali, ana wato fara wuridin ranar Lahadi ne. Bayan gabatar da Miftahul Amali, za ka karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin ƙafa 1000, sai ya Fardu ƙafa 1000, sai Ajib ya Rauƙa ya Ilu ƙafa 1000, ya Wahabu ya Mazhabu ƙafa 1000. Ka gama na ranar Lahadi kenan, sai ranar Litinin. Yawmul Isnain, wato ranar Litinin kenan, wanda shine ranar Kamar. Ana karanta Ar-Rahmanir Rahim ƙafa 1000, ya Jabbaru ƙafa 1000, Ajib ya Jabar ya Ilu ƙafa 1000, ya Wahabu ƙafa 1000, ya Wahabu ya Marrata ƙafa 2222. Aikin ranar Litinin kenan. Sai yawmul Sulasa'i, rana na uku kenan, wanda shine ranar Marik. Ana karanta Maliki Yawmiddin ƙafa 1000, ya Shakuru ƙafa 1000, ya Shamka ya Ilu ƙafa 1000, ya Wahabu ya Ahmaru ƙafa 3333. An kammala aikin ranar Talatan kenan. Yawmul Arba'i, sai rana na huɗu, ana karanta Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa 1000, ya Tawwabu ƙafa 1000, ya Mika'ilu ƙafa 1000, ya Wahabu ya Burkanu ƙafa 4444. Aikin ranar Laraba kenan. Ranar Talata dai nake insha Allah. Ranar Laraba kenan, saura kuma ranar Alhamis, yawmul Kamis, wanda tauraro ranar shine Mushtari. Ana wuridin Ihdinas Siratal Mustaqim ƙafa 1000, ya Zahiru ƙafa 1000, Ajib ya Sarfa ya Ilu ƙafa 1000, ya Wahabu ya Shamharushin ƙafa 5555. Wuridin ranar Alhamis ɗin kenan. Sai kuma yawmul Juma'ati, wanda shine rana na shida, ranar Zahara kenan. Ana karanta Siratal Lazina An'amta Alaihim ƙafa 1000, sai kuma ya Kabiru ƙafa 1000, sai Ajib ya Agniya Ilu ƙafa 1000, sai ya Wahabu ya Abyadu, ya Wahabu ya Abyadu ƙafa 6666. Aikin ranar Juma'an kenan. Yawmul Sabti, rana na bakwai kenan, wanda ranar Asabar kenan, rana wanda tauraron ranar Zuhal ne. Ana karanta Ghairil Magdubi Alaihim Waladdallin amin ƙafa 1000. Eh, amma ba sai an sa amin ɗin ba, ƙafa 1000. Sai kuma a karanta ya Zakiyu ƙafa 1000, Ajib ya Kashafa ya Ilu ƙafa 1000, ya Wahabu ya Maimuna ƙafa 7777.
Sai kuma karanta ajib ya jadaba ya ilu alaihi salamu wal jinnu jadaba. Ana rubuta wa'annan hatimai guda biyu, ɗaya wanda akwai tsakiyan shi ba komai ɗin nan, zaka sa abun da ake da buƙata, kowane iri ne da ya danganci jalabi ne da kullum. Ɗayan kuma babu, ba abin da za a sa. To a takarda ɗaya za a rubuta, sai a yi laya, sai a ɗaura a saman bishiya yanda iska zai dinga kaɗa shi. To bi iznillahi ta'ala, kai wuridin nan zuwa sati ɗaya za ka yi mamaki wajen biyan buƙata kowane iri ne take bi iznillahi ta'ala. Rashin jini, rashin tsagawa, duk wanda ya wannan sirrin bai ga biyan buƙata ba ko bai ga fatahi ba, to sai dai in bai yi sa da dai ba. Sirri ne mujarrabi ingantacce bi iznillahi ta'ala. Sai kuma mu je ga sirri na biyu. Sai kuma sirri na biyu ga yanda yake insha Allah. Ana fara aikin ranar wato Alhamis zuwa ranar Juma'a kenan a kammala. Na'am, zuwa ranar wannan kenan. In lalle Juma'an ne ko kwana 7 dai. Ina ga na ɗan sha'afa insha Allah. To ga yanda aikin yake insha Allahu a rubuce, kuna gani a jikin takardan. Wallahi wannan aikin take yanke ne, sahihi ne, mujarrabi ne wajen biyan buƙata. Kuma don Allah ka gwada ka ga ikon Ubangiji akan wannan sirri insha Allahu ta'ala. Bayan gabatar da miftahul amali, ana karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-Fati kafa 1111, sai kuma ya fattahu 1111, sai wal katim lima sabaka 1111, nasir al-haqqi ya razzaku dai shi ma 1111, nasirul haqqi bil haqqi 1111, ya ganiyu 1111, wal hadi ila siratikal mustaqim 1111, ya Wahabu 1111, wa ala alihi haqqa qadarihi 1111, ya latifu 1111, wal miqdarihil azim 1111. Sai kuma a karanta ya wasi'u 1111, sai kuma a karanta salatul fati daga farko har ƙarshe 1111, sai kuma kul huwallahu zuwa daga farko har ƙarshe shi ma 1111. To lallai yan uwa a yi ƙoƙari a himmantu da aikata wannan sirri. Wallahi kafin sati ya zagayo buƙatan ka zai biya. Sirri ne mujarrabi insha Allah, masha
Kamar yadda muka yi wannan bayanin sirrin, to haka sirrin yake insha Allah. Sai a yi ƙoƙari a jarraba, wanda wato harkoki suka kulle masa ko kuma wanda yake neman ijaba ko biyan buƙata nan da nan, musamman sirrin Fatiha na kwana 7 da muka faɗan nan. Sirri ne wanda in dai kana yin sa zuwa kwana 7 zai zama kamar qutul yau. A kullum ba za ka rasa abin da za ka ci, ka sha, ka yi tufafi ba. Iyalanka ko sun kai 1000 ne, sai Allah ya maka fatahi da za ka ciyar da su cikin lokaci kankani bi iznillahi ta'ala. Yan uwa, sai a mana sharing saboda amfanin al'umma Annabi. Sannan a danna mana wato like, a yi follower namu. Sannan ga masu tambayoyi, to za su iya mana a comment insha Allahu ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin.